Ga kanan labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji cewa ƙungiyar Amnesty International ta ce ya zama wajibi a gudanar da bincike kan dambarwar siyasa da ta kunno kai sanadiyar dakatar da Sanata Natasha a Najeriya. Sannan dakarun sojin Habasha sun halaka mayaƙan Fano sama da 300 a wata arangama da suka yi ta kwana 2. Sai kuma sojojin Pakistan da suka kashe wasu tarin wasu mayaka da ke ikirarin kishin Islam a kan iyakar ƙasar da Afghanistan. Sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana cewa ya zama wajibi a binciki wato zargin da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta yi wa shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio, a yayin da babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ƙasar ta zargi shugaban Majalisar Dattawar ta Najeriya da tauyewa wato Akpoti Uduaghan haƙƙinta na wakiltar wa jama'arta bayan ta ƙi amincewa da tayin lalata da ta ce Akpabio ya yi mata. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta Amnesty International ta sanya wa hannu a Nigeria, Isa Sanusi, daraktan ta, ya ce Amnesty International ta yi kira ga hukumomin Najeriya da su gaggauta gudanar da bincike mai zaman kansa ba tare da nuna son kai ba kan zargin cin zarafin da Natasha, wato Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, ta yi akan shugaban Majalisar Dattawar ƙasar Godswill Akpabio. Ƙungiyar Serap har yanzu a Najeriya dai ta maka shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kotu kan dakatar da gwamnan jihar Rivers da mataimakinsa da 'yan majalisar tarayya suka yi ba bisa ƙa'ida ba. An sanar da dakatarwar na tsawon watanni 6 yayin da shugaban ƙasar ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar. Serap ta yi zargin cewa matakin ya saɓa wa tanadin tsarin mulkin ƙasar da kuma ɓata tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Mambobin ƙungiyar ta Serap lauyoyi kuma su uku ne suka shigar da ƙarar a gaban babbar kotun tarayyar wato ƙasar da ke Abuja a ranar Juma'a da ta gabata. Sannan ƙarar ta kuma haɗa da babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi da Vice Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya, wato gwamnan jihar, domin amsa tuhuma. A yayin da mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare ya ce ba za su bari a riƙa yi wa wato dokokin ƙasar taka haye ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Rundunar sojin Habasha ta sanar da cewa dakarunta sun kashe mayaƙan ƙungiyar Fano sama da 300 a faɗan da aka kwashe kwanaki 2 ana gwabzawa a arewacin yankin Amhara, yayin da ake fargabar barkewar yaƙin yanki. Mayaƙan na Fano sun fafata ne tare da sojoji da kuma sojojin Eritrea a yaƙin basasa da aka shafe tsawon shekaru 2 ana yi, wanda ya rikide zuwa birnin Addis Ababa da ƙungiyar TLF da ke da iko da yankin Tigray na arewacin ƙasar ta karɓa. Tun daga wancan lokaci da Eritrea da Habasha suka janye wa juna domin tattauna batun sulhu don kawo ƙarshen yaƙin a watan Nuwamban shekarar 2022. Sannan fargabar barkewar sabon yaƙi ya kunno kai a cikin 'yan makonnin nan da aka bayar da rahoton cewa Eritrea ta ba da umarnin gudanar da ayyukan soja a faɗin ƙasar, sannan ita kuma Habasha ta tura dakaranta zuwa kan iyakarta. 'Yan tawayen M23 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun bayyana cewa a shirye suke su janye daga garin Walikale mai ɗimbin arzikin ƙarƙashin ƙasa domin samun zaman lafiya. Amma gwamnatin ƙasar ta ce tana fatan M23 ɗin ta aiwatar da abin da ta faɗa ba wai abu ne batu ne na fatar baki ba. Sakamakon yadda a wannan karan ta janye a wannan mako ta janye daga tattaunawar da aka shirya gudanarwa da hukumomin ƙasar ta Congo. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wata sanarwar dakarun sojin Pakistan ta bayyana cewa sojojinta sun kashe 'yan ta'adda guda 16 kan iyakar ƙasar da Afghanistan. Ta ce sojojinta akan iyaka sun kashe dukkan 'yan ta'addar a wata musayar wuta da aka yi a cikin dare tsakanin ranakun 22 da 23 ga watan Maris a gundumar Waziristan ta Arewa. Sanarwar gudanar wato rundunar ta ci gaba da cewa dakaran nasu sun yi wata gagarumar haɗin gwiwa amma suka samu wato nasarar daƙile yunkurin na 'yan ta'addar. Islamabad ta ce wato mayaƙan na Islama da ke kai hari a cikin Pakistan da sojoji suna da mafaka a Afghanistan, zargin da Kabul ta musanta. Paparoma Francis ya yi kira da wato a yau ɗin nan Lahadi Da a gaggauta kawo ƙarshen hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza da kuma ci gaba da tattaunawa don samo bakin zaren warware wannan fitina da ta ɓarke a tsakanin ƙasashen. Papa Roman ya ƙara da cewa yana roƙon da a dakatar da amfani da manyan makamai da ƙanana ba tare da ɓata lokaci ba, domin a samu ƙwarin gwiwar komawa teburin tattaunawa saboda kuɓutar da dukkanin waɗanda ke hannun ɓangarorin biyu domin samun maslaha. Wannan saƙo dai na ƙunshe ne cikin saƙon Francis wanda ya rubuta a cikin addu'ar Angelus da aka buga a jiya. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da shirin ya kunsa akwai matakin kafa dokar ta ɓaci da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a jihar Rivers da kuma martanin ɓangaren 'yan adawa. Nijar da Burkina Faso sun fice daga ƙungiyar ƙasashe renon Faransa. A can Sudan, sojoji sun samu nasarar ƙwace iko da fadar gwamnatin ƙasar da ke birnin Khartoum bayan da suka fatattaki 'yan tawayen RSF. A gabas ta tsakiya kuwa, Isra'ila ce ta sake kaddamar da farmaki ta ƙasa a zirin Gaza bayan halaka Falasɗinawa fiye da 400 a hararen da ta kai ta sama a yankin. A farkon makon da muka yi bankwana, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa dokar ta ɓaci a jihar Rivers, ya kuma dakatar da gwamna da mataimakiyarsa da kuma dukkanin 'yan majalisun dokokin jihar na tsawon watanni 6. Tinubu ya ce ya ɗauki matakin ne biyo bayan rikicin siyasar da ya ƙici ya cinyewa a jihar, lamarin da ya kai ga fara karya doka da oda da kuma kai hare-hare kan bututun mai. Daga Abuja, wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ya aiko mana da rahoto akan matakin.
It has become inevitably compelling for me to declare a state of emergency.
Shugaba Tinubu kenan yake sanar da dokar ta ɓaci a jihar Rivers, inda ya ce babu shugaban da ya san ciwon kansa da zai ƙyale abin da ke faruwa a jihar ya ci gaba. Na zanta da barista Muktar Abubakar, lauya mai zaman kansa kuma tsohon kwamishinan shari'a a jihar Bauchi, don jin yadda suke kallon matakan da shugaban ƙasan ya ɗauka.
Sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya, shugaban ƙasa yana da dama ya yi dokar ta ɓaci idan har ya samu dalilai. Idan akwai barazana ma zaman lafiya da kuma rashin doka da oda a jiha. Amma wannan dama da shugaban ƙasa yake da shi bai kai ma har ya tuɓe gwamnan jiha ba ko wasu zaɓaɓɓun mutane kamar mambobi majalisar dokoki ta jiha ba.
To koya ƙwararru a fannin siyasa ke kallon abin? Sai na zanta da Farfesa Seidik Abba na Jami'ar Abuja, inda ya ce.
Kafar dokar ta ɓace a jihar Rivers, ina ji ya yi hanzari na farko, na biyu kuma siyasa a ciki, na uku kuma za a ce lallai akwai ɗan harkar makirci. Gaban ƙasa yanzu shi uba ne, bai kamata ya goya ɓangare ɗaya baya a yaƙi wajen ɓangare ba.
Ba tare kuma da ɓata lokaci ba, shugaba Tinubu ya naɗa Rear Admiral Ibok Ete Ekwe Ibas mai ritaya a matsayin kantoma da zai ci gaba da jan ragamar jihar. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
RFI.
To a Najeriya, ranar Alhamis da ta gabata, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya jagoranci taron manema labarai akan matakin da gwamnati ta ɗauka na kafa dokar ta ɓaci a jihar Rivers, inda kuma ya taɓo wasu muhimman lamuran da suka shafi siyasa a Najeriya. Yayin taron manema labaran, Atiku Abubakar ya buƙaci 'yan ƙasar da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kada su amince da matakin na sanya dokar ta ɓaci da shugaban Najeriya ya yi a jihar Rivers.
We have come together to address the dangerous.
Mun haɗu a nan ne domin mu yi bayani kan barazanar da ke tattare da matakin da shugaba Bola Tinubu ya ɗauka a ranar 18 ga watan Maris na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers da kuma dakatar da zaɓaɓɓen gwamna da mataimakiyarsa da 'yan majalisa. Wannan mataki ba wai kawai saɓawa doka ya ba, babbar barazana ce ga dimokuraɗiyya, ta yadda gwamnatin tarayya ta karɓi ikon gudanar da gwamnatin jiha. Muna yin watsi da wannan mataki tare da kira ga dukkanin 'yan Najeriya su nuna ƙin amincewarsu kan yadda aka nuna rashin girmamawa ga kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma dimokuraɗiyya. Manyan buƙatunmu kan wannan lamari su ne kamar haka. Na farko, janye wannan mataki. Muna kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya gaggauta janye wannan mataki da ya saba da kundin tsarin mulki tare da dawo da zaɓaɓɓen gwamna da mataimakiyarsa da majalisar dokoki.
And reinstate the elected governor, deputy governor, and state assembly of Rivers State.
Fassarar kalaman tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar. To daga batun siyasa a Najeriya sai na tsaro, Inda a ranar Alhamis da ta gabata, wakilinmu Aminu Sani Sado ya aiko mana da ƙarin bayani akan nasarar da sojojin Najeriya suka samu wajen ceto mutane 84 daga hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su, tare da kuma halaka wasu daga cikin 'yan ta'addan yayin wani samame na haɗin gwiwa da dakarar runduna ta 17 da kuma jiragen yaƙin sama suka kai kan maɓoyar Sunusi Dutsen Ma a ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar Katsina.
Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasir Mu'azu, ne ya sanar da wannan gagarumar nasarar da aka samu.
Da aka yi nasara ɗin nan wajen daba wani babban ɓarawo ne wanda ake ce masa Nusu Dutsen Ma. Shi wannan ɓarawon ya yi suna wanda yana daga cikin masu kai farmaki a ƙananan hukumomin Malumfashi da Bakori da Ƙafur da kuma ita nan ƙaramar hukuma Kankara ɗin. To an yi samu nasara dai, an kashe waɗansu daga cikinsu kuma an ƙwato a mutum 84 a wajen wannan 'yan ta'adda barayin daji, wanda ya haɗa da maza bakwai, mata 24 da kuma yara guda 54. A riƙa ba da bayanan sirri na waɗannan barayin da kuma informants ɗinsu, saboda dole sai an samu bayanan sirri waɗannan abubuwan za su iya zama sun taimaka domin a samu ƙarshen wannan ta'addanci.
To koya masana harkar tsaro ke kallon wannan nasara? Dr. Bala Abdullahi na Jami'ar Umaru Musa da ke Katsina masani ne a harkar tsaro.
Duba da yanayin yadda ita kanta hukumar soja da sojojin Najeriya suke, ba wani abin a zo a gani ba ne don sojojin Najeriya sun kuɓutar da mutum 80, babu wani abin a zo a gani. Sannan idan ka kalli ita kanta gwamnatin ma da gaske take, gasgatawar gwamnati shi kanshi wani abu ne na cin nasara akan hidimai.
Dangane da wannan matsalar garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, ko a kwanakin baya sai da wasu ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya suka yi sulhu da 'yan bindiga domin samun sauƙin wannan matsala. Aminu Sani Sado, Katsina, RFI Hausa.
Ta yanzu kuma sai batun man fetur a Najeriya, inda sanarwar kamfanin Dangote na dakatar da sayarwa dillalai tataccen man fetur ɗin a Naira, sakamakon kawo ƙarshen sayar masa da ɗanyen man da kamfanin NNPC ke yi a ƙarshen wannan watan, ke ci gaba da haifar da muhawara tare da fargabar fuskantar tsadar man. Ko yaya masana harkar man ke kallon wannan dambarwa? Farfesa Kelani Muhammad ya yi mana tsokaci a kai.
Ya kama dole an ba Dangote wata 6 dinga ba shi mai a naira. To kamar yadda kai tambaya, wata 6 nan cikin wannan watan dama ya riga ma ya gushe. To amma abubuwan da suka biyo baya tunda aka bashi. Na farko, NNPC tana bashi a naira, ana bashi cargo versus guda 12 a kowane rana ya je tace ya sayas. To NNPC kuma tana sayan mai a hannunsa. An yi yarjejeniya da shi zai dinga ba NNPC mai miliyan liters 25 a kowane rana. Sai aka wayi gari Dangote bai iya bayarwa, ya fara da miliyan 10, ya zo ya koma miliyan 4, ya zo ya koma miliyan 2 a kowane rana. Kaga an samu failure kenan, wanda kuma talakawa ba su sani ba.
To daga Najeriya sai Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta fice daga cikin ƙungiyar ƙasashen da ke amfani da harshen Faransanci a duniya. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar ta ce tun a ranar 7 ga watan Maris da muke ta sanar da ƙungiyar matakin ficewar da ta yi. Nuhu Arzika mai fafutuka ne a ƙarƙashin inuwar fararen hula da ke jamhuriyar ta Nijar.
Ni a nau tunane in wagga ta samu, saboda ita wannan ƙungiya tana nan tana muna kamar wanda ke da yawo take, tana nuna muna sai Nijar ta yi da suka so, suna kwatanta Nijar mun ki demokrasi, ba mu san demokrasi, kuma alhali ai Nijar muna kai kanmu ga demokrasi, kuma demokrasi ba mu ce ba mu san demokrasi ba. Demokrasin da muke so, demokrasin ɗin daga aiki da al'adunmu, kuma demokrasin ɗin gaskiya wadda babu zalunci, ba tsangwama, ba a zaɓen magabata su zamanto mayaudara suna zaluncin al'umma, ga doka a kibin doka ai abin da ake so, ko kuma wanda ya kamata a yi ba haka ba ke. Yanzu dai wannan mataki da gwamnati ya ɗauka, mun tabbata bai ɗauke shi ga banza ba.
To yanzu kuma sai batun cimaka. Cikin makon da ya kare, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yi gargaɗin cewa mutanen yankin miliyan 47 na cikin barazanar fuskantar yunwa nan da tsakiyar shekarar 2025 da muke ciki idan har ba a ɗauki matakan da suka dace ba wajen daƙile matsalar ƙarancin abinci, kamar yadda za a ji cikin rahoton Hawa Halliru Gwangwazo.
Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana cewa a halin yanzu mutanen yankin yammacin Afirka miliyan 34,700 ne ke buƙatar agajin gaggawa na abinci mai gina jiki, yayin da ake fargabar ƙaruwar adadin tsakanin watan Yuni zuwa Agustan shekarar 2025 da muke ciki idan har ba ɗauki matakai ba. Kwamishiniyar ayyukan noma da tattalin arziki ta ƙungiyar ECOWAS, Masanja Turelis, ita ce ta nuna wannan damuwa yayin taron kwamitin samar da abinci na ƙungiyar. Turelis, wadda daraktan samar da abinci na yankin Muhammad Zongo ya wakilta, ta ce matsalar ƙarancin abinci a yankin yammacin Afirka da Sahel ya ta'azzara a 'yan shekarun nan. Yayin taron, ministan noma da samar da abinci na Najeriya Abubakar Kyari ya ce a halin yanzu akwai tan 74,000 na kayayyakin abinci a rumbun ajiyarsu da za a raba zuwa ƙasashen yankin. Taɓarɓarewar matsalar rashin abinci mai gina jiki ya kai matakin kashi 10 zuwa 14 a yankunan ƙasashen da ke yammacin Afirka. A don haka dole ne a gaggauta shawo kan matsalar.
To mako na gab da karkarewa sojin Sudan suka samu nasarar sake ƙwace iko da fadar gwamnatin ƙasar daga hannun 'yan tawayen RSF bayan da suka fitattaki mayaƙan da suka shafe watanni da dama suna iko da Khartoum, babban birnin ƙasar ta Sudan. Ga rahoton Abdullahi Isa.
Dakarunmu sun kai farmaki fadar shugaban ƙasa inda suka mamaye ta bayan murkushe raguwar 'yan tawayen RSF, in ji majiyar da ta nemi a sake sunanta. Tana magana ne game da rundunar 'yan tawayen RSF, 'yan bindigar da suka karɓe fadar shugaban ƙasar a Khartoum tun bayan barkewar yaƙi da sojoji a watan Afrilun 2023. A farkon makon nan dai rundunar sojan ƙasar ta Sudan tare da haɗin gwiwar ƙawayensu suka ɗau niyyar fatattakar 'yan tawayen RSF a tsakiyar birnin na Khartoum. Kusan shekaru 2 kenan da ake gwabzawa a wannan yaƙi tsakanin hafsan sojan ƙasar Abdel Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa kuma kwamandan RSF Muhammad Hamdan Daglo. Rikicin da ya yi sanadin mutuwar dubban dubatan mutane tare da raba sama da miliyan 12 da gidajensu tare da janyo matsalar abinci da matsuguni mafi girma a duniya. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, akalla mutane miliyan 3.500 a babban birnin ƙasar Khartoum ne aka tilasta wa barin gidajensu sakamakon tashin hankali, yayin da akalla mutane 100,000 ke fuskantar yunwa.
To a makwabciyar Sudan, wato Sudan ta Kudu kuma, ofisoshin jakadancin wasu ƙasashen yammacin Turai da dama ne suka yi tayin zama masu shiga tsakani wajen sasanta ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna, bayan da sabon rikicin da ya barke a baya-bayan nan ya yi sanadin raba mutane akalla 50,000 da mahallansu. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Tun bayan sake barkewar wannan rikici na Sudan ta Kudu tsakanin ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna a watan Fabrairun da ya gabata, bayanai sun ce yanzu haka akwai iyalai fiye da 50,000 da rikicin ya tilasta wa barin matsugunansu. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wannan ƙasa da ke arewa maso gabashin kogin Nilu mai maƙwabtaka da Sudan, wadda ita ma ke fuskantar nata yaƙin basasar. Rikici dai na ci gaba da rincaɓewa tsakanin ɓangaren shugaba mai ci Salva Kiir da mataimakin shugaban na farko Riek Machar, wanda a baya ya jagoranci gungun 'yan tawaye gabanin cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu a 2018. Tun farko shugaba Kiir ne ya kame manyan jami'an sojin ƙasar fiye da 20, waɗanda galibin su magoya bayan Machar ne ko kuma waɗanda suka fito daga kabilarsa, kamun da ya ci karo da yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka cimma. Kafin wannan ta yi da ofisoshin jakadancin ƙasashen na yammaci da ke Juba suka miƙa a jiya Talata, Uganda ce ƙasa ɗaya tilo da ta aiki da runduna don aikin wanzar zaman lafiya a wannan ƙasa da kuma daƙile yiwuwar barkewar yaƙi.
RFI.
To daga rikicin Sudan sai na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda shugaban ƙasar da takwaransa na Rwanda suka gana a ƙasar Qatar a lokacin da ba a taɓa tsammanin hakan za ta kasance ba. Yayin ganawar shugabannin, wato Felix Tshisekedi da kuma Paul Kagame na Rwanda, sun buƙaci gaggauta ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a gabashin Jamhuriyar ta Congo, inda 'yan tawan M23 suka kame garuruwa da dama tun bayan farmakin da suka kaddamar cikin watan Janairun da ya gabata. Lamarin da ya ba su damar farawa da ƙwace iko da Goma, babban birnin yankin gabashin Jamhuriyar ta Congo.
Ganawar, wacce ta gudana ƙarƙashin jagorancin sarkin Qatar, na zuwa ne bayan ci gaba da mamaye wasu yankuna da mayaƙan M23 suka yi a gabashin Congo. A cikin wata sanarwa da shugabannin ƙasashen uku suka fitar, ta ce dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna sun amince su tsagaita wuta, sannan kuma su ci gaba da tattaunawa ta Doha don samar da zaman lafiya. Congo dai ta daɗe tana zargin Rwanda da tura sojojinta don taimakawa 'yan tawayen M23 wanda suka daɗe suna addabar gwamnati, sai dai Rwanda ta sha musanta wancan zargi, inda ta ce tana tura sojojin nata ne don samar da kariya ga dukkanin wata barazana. Ƙasashen da ke maƙwabtaka da Congo da kuma Rwanda Sun sha nuna sha'awar shiga tsakani don sulhunta rikicin, domin ko a jiya Talata an tsara Angola za ta jagoranci tattaunawar sulhu kan rikicin na gabashin Congo, amma sai dai sa'o'i gabanin fara taron ƙungiyar M23 ta sanar da janyewa daga wannan tattaunawa.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka yankin Gabas ta Tsakiya, inda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce hararen da dakarunsa suka kai tare da halaka Falasɗinawa sama da 400 a zirin Gaza so mun taɓa ne akan abin da zai biyo baya. A cewar Netanyahu, Isra'ila ba za ta saurara ba har sai ta cimma dukkanin muradunta a Gaza da suka hada da kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas da kuma ƙwato dukkanin mutanen da mayaƙan ke ci gaba da yin garkuwa da su a zirin na Gaza. Kan haka muka tuntuɓi Dr. Kabiru Inuwa Dukawa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke Najeriya.
Abin da ya faru ne shine cewa shi shugaba Trump dama yana da wani wasu kudurori da yake son a cibin a Gaza, batun Gaza a maida ta a wurin shaƙatawa. Mutanen duniya suka mai ta suka ce bai yadda ba, amma wannan abin bai daddara ba. So in kai bibiya ƙwarai da gaske, za ka iya fahimta cewa kusan Amurka ke goya ma Isra'ila baya cewa ta yi wannan abin. Sannan kuma shugaba na yawo duka kudurorin da yake so ya aiwatar a babu wanda ya mitin tun daga kan cewa sai an ga ƙarshen Hamas da kuma cewa sai an kwato wanda suka kama wanda suka kasa kamowa. So shi yasa yake ganin idan ya da wannan abun aka ci gaba da kulla kamar ya faɗi a ne akan yaƙi, kamar an ci shi yaƙi ne.
To dakta, da yake abin da ake tsoro ya auku na rushewar ita wannan yarjejeniya gami da kisan ɗaruruwan Falasɗinawa da Isra'ila ta yi, me zai biyo baya?
Yaƙi ya ƙara komawa sabo, saboda su ma Hamas su farko dai kafin ma a sauka Antony Blinken, tsohon ministan harkokin waje na Amerika, ya riga ya ga mai Isra'ila cewa sun mai da duk sojojinsu da aka kashe, sannan sun yi ta smoga na makamai. So yaƙi ya koma ɗanye ne wanda za a ci gaba da sai kuma yadda Allah ya sa ya faru.
Wasu na fargabar cewa shi rikicin na yankin Gabas ta Tsakiya ka iya kasancewa fiye da na watannin baya da aka gani gabanin a kulle yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, la'akari da barazanar da ita Amurka take yi da kuma hararen da ta kaddamar kan mayaƙan Huti a Yemen.
Ba yadda za a yi a ce yaƙi da ake tsakanin Huti da Amerika ya kai tsakanin kamar Hezbollah da kuma Isra'ila. Abin da ya sa na faɗi haka shine cewa Isra'ila da Lebanon suna ƙasashe ne wanda suke kusa da juna, so ya fi tasiri akan wancan wanda za a ga yana nisa da Isra'ila.
RFI.
To cikin makon da muka yi bankwana, rundunar sojin Isra'ila ta kaddamar da sabon farmaki ta ƙasa a tsakiya da kuma kudancin zirin Gaza. Isra'ila ta ɗauki matakin a ranar Laraba ne, kwana guda bayan da ta halaka Falasɗinawa fiye da 400 a zirin Gaza yayin barin bama-bamai da ta yi kansu ta sama, farmakin da ya zama ɗaya daga cikin mafi muni da Isra'ila ta kai a yankin na Falasɗinu a tsawon watanni 17 da ta shafe tana fafatawa da ƙungiyar Hamas. To daga rikicin Gabas ta Tsakiya kuwa sai na Turai, inda cikin makon da muka yi bankwana Amurka ta ce za a ci gaba da tattaunawa akan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha ranar Lahadi mai zuwa a birnin Jidda da ke Saudiya, kamar yadda jakadan Amurkan na musamman wato Steve Witkoff ya sanar.
A yayin ganawa da wata tashar talabijin Amurka a ranar Talata, Witkoff ya ce wata tawaga a ƙarƙashin jagorancin mai taimakawa shugaba Donald Trump ta fannin tsaro Mike Waltz da sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio za ta tafi Saudiya. Sanarwar na zuwa ne sa'o'i bayan ganawa ta wayar tarho tsakanin shugaba Donald Trump da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, tattaunawar da suka mayar da hankali akan batun maido da dangantakar ƙasashen su, kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da kuma halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. A yayin ganawar ta ranar Talata ce ma shugaba Putin ya amince da dakatar da kai farmaki akan cibiyoyin makamashin Ukraine, amma kuma ya ki amincewa da tayin tsagaita wuta na kwanaki 30 wanda shugaba Trump ya yi fatan zai zama mataki na farko da zai kai ga tsagaita wuta na dindindin. To sai dai a wannan Laraba, Ukraine da Rasha sun zargi juna da kai farmaki kan cibiyoyin makamashin juna da ɗimbin jirage marasa matuki sa'o'i bayan tattaunawar shugabannin biyu ta waya.